Amin.
Mangarar da ke gaban mu, alaramma.
Na'am.
Ka san wato mahaddata Ƙur'ani a da akwai karatun da masu ƙarya suna suke na darajar Ƙur'ani da ƙimar Ƙur'ani da mutuncin Ƙur'ani. To irin wannan wa'azin yanzu ya fi ƙarhin su kwata-kwata. Ko nawa ka ba su ba sai su yi shi ba.
Ƙwarai ko.
Dalili, saboda da sun faɗi darajar Ƙur'ani za su ga mu suke yi wa aiki. Bari in ɗauko maka karatunsu na da da kuma na yanzu. Da sun ce in dai mutum mahaddacin Ƙur'ani ne, to ko yana yin saɓo, ko yana ciwa-ciwa, ko yana sama da faɗi da dukiyoyin al'umma, to wannan mutumin aljanna ya saboda darajar haddar Ƙur'ani da ya yi. Amma kuma yanzu sai suka ce wanda ya haddace Ƙur'ani, dalilin mun zo muna da'awa muna faɗin darajar Ƙur'ani, in dai baka shiga ƙungiyar su ba, muna zuwa muka hana maula, sai suka ce to hadda Ƙur'anin mu, suka ce bamu da bambanci da jakuna. Kuma su ɗin ne. Da Allah barka ji alaramma, bari ka sha mamaki. Farko da kafin mu fara wannan da'awai ca suke duk mahaddacin Ƙur'ani ko yayi laifi ko yayi sama da faɗi, ka san sama da faɗi shine cuwa-cuwa, suka ce to aljanna yi. Bari ku ji.
Ranar tashin alkiyama, Alƙur'ani mai girma zai ceci masu karanta shi. Za ka ga alaramma a nan duniya ya ɗan yi cuwa-cuwa, ya ɗan yi wuru-wuru, ya ɗan yi sama da faɗi da ƙasa da faɗi, amma dai ga tilawa. Mala'iku sun kama shi, za a azabtar da shi, a wuta da shi. Ƙur'ani zai je gaban Ubangiji ya ce, "Ya Allah, ka bani ceton wannan bawa naka, na hana shi bacci, ni yake karantawa da dare, ni yake karantawa da rana. Allah, ka bani dama in cece shi." Allah ya ce, "Ƙur'ani, je ka cece shi." Ƙur'ani ya taka wa mala'iku burki, ya kama hannunsa, a nufi aljanna, left, right, left, right.
Tsohon wa'azi kenan, ko miliyan 1000 za a baka yanzu baka yi saka yi shi ba, baka iya yin shi. Wannan tsohon wa'azi kenan, tsohon alkawari kenan. Da haka suke faɗin darajar Qur'ani da mutuncin Qur'ani da ƙimar Qur'ani. To yanzu kuma shi din ne ba wani ba, Sardaunan maulan ne ba wani ba. Muna zowa da da'awa sai ga mu mahaddata Qur'ani, mun ce mun rubuta Qur'anin nan, sun gani, sai suka ce to bamu da bambanci da jakuna yanzu kuma, saboda mun hana maula kuma ba mu shiga ƙungiyar su ba. Kawai shine laihin mu. Bari ka ji alaran ma wa'azin yanzu kenan, bari ka ji shi.
Amma kai kana magana ana rafa na ya rubuta Qur'ani bakwai ni ba. To da kai da alaramman naka da ire-iren ka duka gaba ɗaya kuka masalin himari, ba ka da bambanci da jaki a ɗora masa kayan da taɓa yi Qur'ani. Kusa me yasa aka ce masa masalin jaki? Saboda ba matsala kamar jaki. Jaki da ke ganin shi criminal. Shi jaki. Shi matsala ne.
To Ni baka san abin da ya bani mamaki ba. Su fa mutanen wai su din ne, su ne fa aka gaya ma wannan magana da aka ce musu duk mahaddacin Qur'ani ko ya saba ma Allah, ko ya yi sama da faɗi da dukiyar al'umma, saboda haka aljanna yayi dalilin haddar Qur'ani, saboda suna faɗin darajar Qur'ani da kimar Qur'ani. Sannan ban fara da'awa ba. Muna zowa yanzu sai muka hana maula, sai ya zama mun masu laifi, kuma muka ki shiga ƙungiyar su. Kuma wai waɗannan al'umma kuma su aka ƙara gaya ma shi mahaddacin Qur'anin jaki ne, kuma suka yadda, kuma suka yi kabbara.
Ƙwarai ko.
Kai, gaskiya gaskiya kuna fama da ɗibgaggun mutane. Ni abin da ke mamaki shine su mutanen nan wasu ne kuke gaya ma wannan. Kuma abun mamaki shine Ƙur'anin nan wa shine wancan wanda suka yi magana mai waccan daraja, ba a canza Ƙur'anin ba. Yau da a ce Ƙur'anin ne na wancan zamanin daban, na wannan zamanin daban, sai a ce to shi wancan duk wanda ya haddace shi dan aljanna ne ko yana sako. Amma na yanzu shi kuma shine wanda ya haddace shi ya zama jaki in bai shiga ƙungiya ba, in ya hana maula. To amma yanzu Qur'anin shine, amma duk da haka suka ce a'a, ai duk wanda bai haddace duk wanda ya haddace Alqur'ani in dai bai shiga ƙungiyar su ba, tunda mu ne ga mu. Tunda yanzu mai laifin Qur'anin aka canza ne? To akwai wa'azuzzukan da yanzu ko nawa ka ba su, wallahi ba sai su yi wannan wa'azin ba.
Gaskiya ne.
Amma da in ka gansu kan mumbari suna faɗin darajar Qur'ani, suna faɗin ƙimar Qur'ani, suna darata shi, zaka sha mamaki.
Gaskiya ne.
Yanzu kuma muna zowa da da'awar Qur'ani, tunda yanzu da ka faɗi darajar Qur'ani za a fara kallon ka ana ce a'a, to kai fa kace Qur'anin nan ba komai ciki. Saboda ai yanzu ayoyin da suka riƙa cewa Qur'ani akwai komai, tibyanan likulli shay'in, sun fi fassara ayoyin nan a baya, sun ce Qur'ani akwai bayanin komai. Yanzu kuma suka zo suke ware abubuwa suna cewa ga abu 100 babu cikin Qur'ani.
Ƙwarai ko.
Kuma ga kun fassarorinsu a baya sun ce Qur'ani yana da komai. Allah shi kare mu.
Amin.
Ko da yake ka san yanzu ni mai ɗaurayen nan ta tabar makunya shiru kake ji.
Shiru kake ji.
Shiru kake ji. Jama'a sun ji shiru, yana da kyau a hito a ci gaba da ɗaurayen nan, ɗaurayen tabar makunya.
Ƙwarai kuwa.
A ji shiru tsit.
Shiru kake ji.
Allah shi kare mu.